العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka a duk inda kuke, masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Ina farin ciki tare da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon sake ganawa da ku a cikin wannan TV naku Wisal Hausa, a wannan karo a cikin shiri na Musayar Basira. To a wannan shiri namu muna tare da wani bako wanda yake daga jihar Kaduna yake, kuma ma'aikaci ne a gidan TV na DITV, kuma sai ya kasance wato sakatare ne na ƙungiya da ke kula da aurar da zawarawa a jihar Kaduna. To saboda haka za mu tattauna da shi akan wannan abu domin mu fahimci irin wato nasarori da wannan abu ya samu, da kuma irin wasu abubuwa na matsaloli da yake da shi da ake bukatan a gyara, da kuma duk abin da ya shafi wayar da kai dai akan shi wannan harka na aurar da zawarawa, wanda yake tsari ne an fara yin shi kuma yana da fa'ida kuma yana da amfani, an ga albarkashi. To amma dai abin da zan so mu fara da shi shine bayan mun gabatar muku da wannan bako namu, mu yi ƙoƙari kuma mu san wani abu daga cikin wato matakai da ya bi gurin aiki da yake a wannan gidan TV. Da farko, assalamu alaikum, barka da zuwa Malam Abdurrahman.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, muna maka barka da zuwa wannan zaure namu na Wisal Hausa.
Na'am, ina amsa malam.
To kamar yadda ka ji dan wato muƙaddima da gabatarwa da na yi, Malam Abdurrahman, kana aiki na sakatare a kan wannan wato tafiya da ake kai.
Na'am.
Kafin mu shiga tattaunawa akan wannan, zan so kaɗan ba mu bayani kaɗan akan shi wannan aiki naka da kake gabatarwa a gidan TV na DITV. A taƙaice, wace hanya ce kuma meye wato labari na kaiwanka ga wannan gidan wato TV har ka kai kana kula da abubuwan da ya shafi majalisi na malamai da shirye-shirye na addinin musulunci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Na'am.
Yan uwa da ke tare da mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullah.
Kamar yadda ɗan uwa Malam Musa ya yi bayani cewa akwai aiki da nake ɗan taɓawa a matsayin ƙaramin ɗan ƙanƙanin ma'aikaci a wannan babban gidan talabijin da rediyo mai albarka na DITV da kuma Alheri Rediyo da ke jihar Kaduna.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan aiki shine na a ɓangaren gabatar da shirin da ake ce masa Majalisin Malamai.
Na'am.
Shirin Majalisin Malamai shiri ne da ɗaɗɗe wanda ni kaina ni tashi kawai ne na gan shi ana yi. Allah ya ji kansa ya gafarta masa, wanda ya asasa gidan talabijin na DITV, Khalifa Baba Ahmad, shi ne ya fara gabatar da wannan shiri.
Allah akbar. Mm. Mm.
Sannan bayan shi wasu mutane sun hau wannan kujera, har kuma zuwa lokacin da Allah ya ƙaddari ni ma in zo in hau kan wannan kujera na gabatar da malaman da suke karantar da mu addininmu na musulunci.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi, daga ran da aka yi mun magana cewa zan zo na hau wannan kujera, na faɗa cewa ban iya ba, kuma amma ina roƙon Allah da ya iya ya iya mun, ya tallafa mun, ya wuce mini gaba, ya sa mini hannu.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Kuma har kwanan gobe nakan gaya mutane ban iya ba. Kullum har yau ɗin nan ina roƙon wanda ya iya ya iya mun.
Mm.
Inda aka ga mun yi kuskure ana mana gyara ko muna ɗauka, alhamdulillah.
Allah akbar, masha Allah.
Kuma alhamdulillah, babban abin da ni zan ce game da wannan shiri shine amsa gayyatar da manyan malaman mu ke yi a wannan shirin.
Na'am. Eh. Gaskiya ne.
Shi ya fi mun komai daɗi.
Na'am.
Saboda inda manyan malaman ba sa amsa gayyata, da shirin bai kai inda ya kai yanzu ba.
Gaskiya ne sosai.
Za su baro abin da suke yi su taho musamman saboda kimanta shirin da suke yi, su zo su kwana su gabatar da maudu'in da aka ba su, sannan washe gari kuma su wuce.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah sai muka samu wata dama ma ta ƙirƙiro muhadara bayan malami ya shigo.
Da kyau.
Bayan an amfani da shi a kafofi na yatsa labarai, talabijin da rediyo, sai kuma a sa masa karatuttuka in ya yarda ya ba mu wannan damar.
Eh. Gaskiya ne.
Washe gari, musamman ran Juma'a da safe kafin ya tafi, sai a ɗan nazzama masa wata muhadara da zai ma mata.
Eh. Na gane.
Awa 1, awa 2. In kuma ya yarda, masallacin da zai sallar Juma'a kafin wucewarsa nan ma ya je ya yi fure huɗu ba.
Allah sarki.
Wato ya ba da ɗan karatu kafin isowar liman. To duk wannan albarkacin majalisin malamai ne ake samun wannan dama.
Wannan dama sosai.
Wanda har ya kai ga yanzu mutane suna rubuto takardunsu cewa don Allah in malami wani zai zo ko suna da bikin ɗaurin aure kaza ga watan kaza, duk malamin da zai zo in ba a riga su ba suna kamu cewa don Allah malamin nan ya zo ya gabatar da muhadara a wurin.
Mm. Suna kamu.
Kuma alhamdulillahi, shi ma ba iyawanmu ba, a cikin tallafin Allah da kuma yaddarsa da rahamarsa ana samun ci gaba shi ma a cikin wannan fanni.
Mm. Masha Allah. To alhamdulillah. Kaga wannan wata matashiya ce muhimmiya wadda mu da dama kila wanda muka yi nisa ba mu san waɗannan tsare-tsaren ba, da wasu ma da dama da kila suke zaune a cikin gari.
Na'am. Na'am.
Kaga za su iya amfana da wannan dama su ma ɗin su iya gayyatan malami a zuwa ƙara fa'idanta da shi.
Na'am, ƙwarai kuwa.
To Malam Abdurrahman, idan muka tafi kai tsaye ga maudu'in da za mu tattauna a kan shi, wato aurar da zawarawa. Wai shin jihar Kaduna daga ina ta samo wannan tsari ya burge ta ita ma ta yi ƙoƙarin ɗabbaƙa shi?
To alhamdulillahi, a mun afuwa zan koma baya kaɗan, akwai gaɓar da take da muhimmanci da na manta je ta kafin in zo kan wannan.
Na'am. Eh. Mm.
Shirin majalisun malamai, akwai wani jigo a shirin majalisun malamai wanda shi ba a ganinsa, amma shi yake riƙe da shirin da taimakon Allah.
To. To fa.
Shi yake taimaka min da malaman duk da kusan duk malaman da ke zuwa, shine Malam Nafi'u Babu Ahmad.
To.
Gaskiyar magana jama'a amma ba su sani ba, su sani yanzu kuma saka shi a addu'a ta alkhairi.
Mm.
Yana da matuƙar gaya.
Na jama'atu kenan ko?
A shine babban sakatare na Supreme Council for Shari'a na ƙasa baki ɗaya.
Na'am, yawwa.
Yana taimaka ƙwarai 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 da gaske wajen zaƙulo malaman da ni kaina ma ban san su ba.
Allah sarki.
Don haka wannan gaba ce na ga ya kamata a ce na shigo da wannan bayani.
Eh, gaskiya a shigar da ita ba, eh, yana da muhimmanci sosai. Mm.
Game kuma da tambayar da kai na wannan ƙungiya tamu mai suna Darur Rahama.
Mm. Eh.
Darur Rahama cibiya ce.
Na'am.
Kana tambayar cewa daga ina muka samu muka ɗauko wannan shiri na aurar da zaura.
Haka. Mm.
Kafin mu mu fara aurar da zaurawa,
Mm.
Kano su suka fara aurar da zaurawa ƙarƙashin kwamitin Hizba.
Haka. Haka.
In ban manta ba a lissafance, in ban manta ba, kamar Gombe ko Sokoto ɗaya daga cikinsu ta biyo baya, ɗaya ta zo ta biyu, ɗaya ta zo ta uku.
Eh. Mm. Eh. Na'am.
Sannan an yi haka a Katsina, duk da ba hukuma ce ta yi ba, amma dai an aurar da zaurawa a Katsina.
Haka. Mm.
An kuma yi hakan a Zamfara, shi ma duk da ba hukuma ce ta yi ba, ko an yi ko kuma ana shirin yi na Zamfara ɗin.
Haka. Na'am. Mm.
Sannan kuma aka zo aka yi na Kaduna a ƙarƙashin cibiyarmu mai suna Darur Rahma.
Mm. Na'am.
Shi irin wannan aiki yawanci kawai abin da ya fi shahara a bakunan mutane shine cibiyar aurar da zaurawa.
Na'am.
Amma ba na farko ba shi ba ne muhimmin aikin cibiyar.
Na'am.
Sannan kuma in auren nema, ai ba zaurawa kaɗai take aurarwa ba ita cibiyar, tana aurar da 'yan mata waɗanda ya kamata a ce cibiyar aurar da zaurawa da 'yan mata.
Gaskiya ne. Haka. Da 'yan mata.
To shi kasancewar Bahaushe kullum yakan son ya faɗi ya amfani da wani sunan da ba shi da tsawo, sai aka sa cibiyar kawai cibiyar aurar da zaurawa, ba kuma ta kaɗai ba, duk ma inda take kawai haka ake cewa.
Haka. Aurar, aurar da zawarawa gaskiya ne. Haka ake kiranta gaskiya ne. Mm.
Amma mu namu sunanta Darur Rahama.
Darur Rahma. Mm.
Darur Rahama cibiya ce take da shugabanni kamar haka: Sheikh Ishaq Yunus Almadani shine shugabanta, sai Sheikh Imam Tukur Adam Almanar shine mataimaki,
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Shi ne mataimaki.
sai shi wannan mai magana almajirinsu shine sakatare,
Allahu akbar. Malam Abdulrahman kenan.
shine sakatare akramakallahu.
Gaskiya ne. Mm.
To a gaskiyar magana, in aka ce a ina muka ɗauko wannan tsari, mutane za su ce mun ɗauko shi a Kano.
Haka.
Kuma mu kanmu ba za mu yi inkarin cewa mun ɗauko shi a Kano ɗin ne ba. Kuma wannan ya kawo ni ga gabar da zan ma shi ma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa godiya da kuma fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
A ɗan ƙaramin sani na, kusan shi ne wanda ya fara haska wannan janibin a ƙarƙashin kwamitin da yake shugabanci na Hizba a jihar Kano.
Haka. Eh.
Kuma da ya haska sai fitilar ta yi haske, kuma haskenta ya yi nisa, wanda nisar hasken shi ya shiga waɗannan jihohi da na ambata a baya kaɗan, a cikinsu kuma har da Kaduna.
Gaskiya ne. Eh.
Mu a Darur Rahama, Darur Rahama ta sha bamban da duk inda aka yi aure a jihohin Najeriya.
To.
Saboda mu ƙungiya ce mai zaman kanta, mai cin gashin kanta, wacce ba wata hukuma ko wani mutum ya kafa ta ba.
Na'am. Haka.
A'a, ƙungiya ce kamar yadda na faɗa mai zaman kanta, mai cin gashin kanta, wacce ba wata hukuma ko wani mutum ya kafa ta ba.
Ya kafa ta ba.
Don haka ma da muka tashi aurar da matan da muka aurar, mu mukan ce mun aurar da mata, ba mu cewa mun aurar da zaurawa, a'a, mun aurar da mata.
Gaskiya ne. Eh.
Da muka tashi mun aurar da mata 100. 100 ɗin nan cikinsu akwai zaurawa, ko da shi Bahaushe da armala da mutallaka duk bazawara yake kiranta, da wacce mijinta ya rasu da wacce mijinta ya sake ta, shi wurin shi bazawara ce.
Duk ɗaukansu ƙwarai kuwa. Duk abu ɗaya ne kawai.
Don haka mun aurar da bazawara da kuma budurwa, duka waɗannan suna daga cikin waɗanda wannan cibiya ta aurar. Kuma mun aurar da mutum 100 a lissafance.
Masha Allah, mutum 100 a lissafance.
In ka ce ka aurar da mutum 100, to kana maganan ka aurar da mutum 200 ko ka yi ma mutum 200 hidimar aure.
200. Gaskiya ne.
Saboda ba ka aurar da mace sai da mijin da zai aure ta.
Haka ne.
A wannan aure mun nemi taimako ne daga hukuma,
Gaskiya ne.
a afuwan mun nemi taimako daga al'umma, mutane, mai taro mai sisi, kuma duk wanda ya bamu wani abu mukan rubuta ko mukan faɗa, sai wanda ya ce bai son a faɗi sunansa.
Daga na'am. Gaskiya ne.
Don haka da muka tashi, tunda muna da shugabanni kamar yadda kullum kuke karantar da mu cewa mu yi biyayya ga shugabanni, don haka sai muka ce to bari mu gayyato mai girma gwamna na jihar Kaduna na wannan lokaci.
Gaskiya ne. Akramakallah. Gaskiya ne.
Muka gayyato shi, ya kuma amsa, muka ce da shi ga abin da za mu yi, kuma ya ɗauko nashi gudunmuwar shi ma ya ba da, tunda harka ce ta addininsa, so sai ya ɗauko daga aljihunsa shi ma sai ya ba da.
Ya ba da. Gaskiya ne.
Matarsa Allah ya saka mata alkhairi, ita ma ta ɗauko daga aljihunta ita ma ta ba da.
Da kyau.
Wannan ya sa har wasu ma daga wasu jihohin suka riƙa aiko mana da taimako suna ba da. Muka harhaɗa abin da za mu harhaɗa, muka zo muka yi wannan aure. Kowace mace mun yi mata gado da katifa da filo da ledan sawa a ɗaki da zanin gado da dressing mirror, ɗan madubin da za a yi ma mai gida kwalliya, da kujera.
Ɗaki. Eh. Da kyau.
Muka yi mata gara na shinkafa da man gyaɗa da manja da taliya da makaroni.
To.
Sannan muka yi mata abin nan kayan, ake ce mishi kaya na akwati, amma ba mu sai akwatunan ba, mun kawo musu atamfofi, lefe, mun kawo musu kayan lefe.
Na gane. Lefe kenan ko?
Duk da yake lefen namu suna tara ba shi da yawa, amma dai mun kawo.
An yi dai yadda ya sawwaƙa.
Ai alhamdulillah mun kawo wannan.
Masha Allah.
Sannan kowace mu muka biya mata, mu muka biya ma wanda zai aure ta sadaki.
Masha Allah.
Duk wacce ta yi aure a wurinmu, mu muka ɗauko sadakin da ta ce ga abin da zai ba da muka ba da.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kowace mace mu muka ɗauko wani tallafi muka bata, muka ce hali na yau da gobe, idan mai gida ya fita nema bai samu ba, ke kuma yi ƙoƙari ki yi amfani da abin da muka ba da don ki samu abin da za ki abinci, in ya dawo bai samu bai tadda abinci a gida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya tarar, gaskiya ne. Malam Abdurrahman, gaskiya an yi namijin aiki sosai a wannan harka.
To
Wannan shine zai sa ya kasance mun so mu ji wani abu da kake gani tasirin shi a cikin al'umma.
Irin wannan hidindimu da aka yi.
To shi tasirinsa a cikin al'umma, Malam Musa, shine a rage barna da fasadi.
Gaskiya ne.
Ba shi da wani tasiri da ya wuce wannan. Wata rana wani ya tambaye ni cewa to ai zamanin da ba a yi irin wannan aure ba. Sai na ce mishi a'a, da ce min yayi shi bai fahimci cewa an yi irin wannan a da ko ba a yi ba, da zai fi bani sha'awa.
Gaskiya ne.
Amma ce min da yayi zamanin da ba a yi ba ya yanke hukunci.
Gaskiya ne.
Kuma me zai ce in aka karanta mishi akwai hujja a zamanin da?
To.
Sai nake ce masa me zai ce ma ayar da take cewa wa ankihul ayama minku,
Yawwa.
ku ne alarmomi. Na ce mishi wannan aya in ya je bita ya sami irin su Malam Musa suka yi mishi tilawarta, me zai ce game da wannan?
Karamakallah. Karamakallah. Gaskiya ne.
Allah ya ba da umarni cewa ku aurar da gwagware daga cikinku.
Haka.
Wannan umarnin bai shiga cikin aikin da muka yi ba?
Ai shi ne fa.
Hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa duk mutumin da ke kai kawo game da armala da kuma miskini, ya ce wannan mutum kamar mujahidi ne ko kuma kamar wanda ya tsayu ne yana sallah cikin dare.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Ƙwarai sosai kuwa.
Na ce in muka ɗauki waɗannan a matsayin hujjoji na wannan aiki da Rahama ta yi, ina ganin ba mu yi laifi ba.
Sosai kuwa, ba wani laifi da aka yi.
So maganar ka ce babu ba a yi ba da, kamar akwai ƙarancin fahimtar da ɗin.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Don da
Kuma rashin bibiyar ma abubuwan da ke wakana ne a duniya ta yanzu daga ƙasashen da ake gani ƙila sun fi mu ma riƙo da shi tsarin addinin.
yawwa da kyau, da kyau,
Tun da za ga ƙasashen waje duk suna da irin wannan tsare-tsare, kuma manyan malamai sun ba da fatawa a kai, ana da hukuma wadda ƙarƙashin gwamnati da masu hannu da shuni ana kula da irin waɗannan abubuwa.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sosai sosai kuwa. To kaga babban tasirinsa shine tsarkake al'umma.
Eh, gaskiya ne.
Idan aka samu al'umma ta tsarkaka daga shi wannan irin aure, ba mu cewa duk wata wacce ba ta da aure za mu aurar da ita.
Mm. Haka.
Amma manufanmu shine la'alla akwai yarinyar da ta kai munzalin aure.
Haka.
Allah ya azurta ta da wanda yake son ta take son shi.
Mm.
Sai kuma Allah ya jarabci iyayenta da talaucin da ba za su iya mata hidimar da za a yi na aure ba.
Haka.
In muka ce mu kuma mun shigo ta tallafa musu na abin da za a kashe na wajen hidimar nan, yana ganin ba mu taimaki wannan gidan ba, mu taimaki wannan al'ummar ba.
Mm. Gaskiya an taimaka yadda ya kamata.
Abin da muka yi kenan, don haka muka zazzakulo su. Akwai waɗanda suka zo mun aurar da su, iyayen suka zo sun kasa mana godiya sai kuka suke.
Allah sarki.
Kafin in taso akwai matar da ta zo take gaya min bayan ma mun aurar da mutum 100.
Mm.
An sa ma ɗiyarta rana, wanda zai aure ta aka ce masa ya kawo 50,000. Ya kawo 50,000 sadaki.
Mm.
Aka ce ya kawo 30,000, 20,000 kuɗin gaisuwa, 10,000 kuɗin wani abu na manta ko me can dai cikin wasu al'adu, ya dai kuɗi ya koma 80,000.
Eh.
Sai shi uban yarinyar ya ce ma mahaifiyar yarinyar cewa to a bashi wannan kuɗin ya je ya juya kafin lokacin biki. Ta ɗau wannan kuɗi ta bashi, tunda ta bashi ya tafi, bata ƙara ganinsa ba har sama da wata 4 zuwa 5.
Mm.
Mama yarinyar ta zo ta same ni take gaya min ga abin da ya faru. Na ce to yana da rai? Ta ce yana da rai. Yaya aka yi kika san yana da rai? Ta ce suna waya. Na ce me ya hana shi dawowa? Ya ce mata kuɗin ne ya tafi da su da nufin ya juya su kafin lokacin bikin, sai kuɗin suka narke. Don haka yanzu bai san da wani ido zai kalli mahaifiyar yarinyar da kuma yarinyar ba idan ya dawo.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Tana kuka a ofis ɗinmu na Darur Rahama.
Mm.
Na ce mata to ki yi haƙuri, mu ƙa'idanmu idan mutum ya zo mana da zance ba mu gaskata shi sannan ba mu ƙaryata shi.
Haka. Za a yi bincike.
Na ce mata tafi ta dawo gobe.
Mm.
Kafin ta zo gobe ta da wani ma'aikacinmu, na ce ta bani adireshinta da lambar wayarta. Ba ta sani ba, je bincike duk abin da ta faɗa ya ce mana tabbas haka yake.
Allah sarki.
Dama mun ce ta dawo washe gari. Ta dawo washe gari, na ce to mun yi bincike mun tabbatar da duk abin da kika faɗa haka ne.
Mm.
Yanzu auren saura kwana nawa, wanda shine ɗagawa na uku?
Mm.
Ta ce yanzu saura kwana 5 shine kuma ɗagawa na uku. A yaran da ta zo ran farko shine saura kwana 5. Yaran da ta dawo dawowa na biyu saura kwana 4.
Mm.
Sai na ce to insha Allahu yau baki fita sai an baki gado da katifa da kujera da dressing mirror da komai na aure.
Allahu akbar.
Da muka bata matan nan ta kasa godiya, kuka kawai take.
Na'am.
Idan kana jin halin da al'umma suke ciki wanda za a ɗauko maka a fayil ɗin Darul Rahama, sai ka fashe da kuka.
Allahu akbar.
Abubuwa ne wanda suke suna da ban tsoro.
Gaskiya ne.
Idan ba a sami wata cibiya da take taron irin wannan abun ba, sai a fada cikin barna.
Gaskiya ne.
Idan yarinyar ta ƙosa tana kuma son ta yi aure, ana ta ja mata lokaci, ita ba za ta iya aurar da kanta ba, iyayenta ba su iya aurar da ita, ƙarshe abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba.
Fasadi ne, Allah ya kiyaye mu.
To irin waɗannan abubuwa in kana tsamo su a cikin al'umma, in kana tsamo su a cikin al'umma, abin zai baka mamaki. Akwai wata matar da ta zo, akwai namiji kai da ya zo ya same mu, injiniya ne.
Eh.
Ce mu, malam, na ji labarin auren da kuke. Na ce masa eh. Ya ce ina da 'ya'ya guda huɗu mata, biyu ko uku, na manta adadin kada ne kuskure, biyu ko uku. Ya ce ni shi ya haife su.
Eh.
Sannan ɗaya kuma ko biyu na riƙo ne a hannunsa.
Haka.
Amma dai almuhimmin mata guda huɗu a gidansa.
Eh.
Ya ce ni injiniya ne, ina kuma da abin hannuna wanda zan iya aurar da su. Amma abin da nake so Darul Rahama ta taimaka ta mun shine an ce kuna binciken jini kafin aure.
Na'am.
Ya ce mu iyaye in muka ce mu wanda zai auri diyarmu ya je ya kawo mana medical certificate ɗinsa na HIV da sauransu, zuwa yake kawai ya buga waya ya ba da kuɗi a kawo masa, ya kawo mana.
Mm. Mm.
Ya ce amma ku mun ji labarin cewa ku kuke tura mutum asibitin da ku kuka yarda da shi kuma kuka yarda da likitocin.
Haka.
Sannan idan result ya fito, sakamako in ya fito, mun samu labarin ku kuke zuwa ku amso sakamakon, ba wani ke zuwa ba.
Haka. Gaskiya ne.
Ya ce to ni na kawo 'ya'yana kawai saboda wannan nukutar, kawai saboda wannan dalilin.
Wannan gaba.
In aka yi wannan aka gama, ni a bani su, zan je in ci gaba da sauran aiki.
Gaskiya ne. Masha Allah. Mm.
Kaga wannan inda ba don tasirin aikin Darul Rahama ya shiga cikin al'umma ba, da ba zai kawo kansa ba.
Da ba a samu wannan ba. Kaga wannan yake nuna cewa mutane sun karɓe shi hannu bibbiyu kenan.
Na'am, na'am.
Gaskiya ne.
Eh.
Kai. To kuma malam, idan muka zo ga abin da ya shafi wato matakai da ake bi gurin tantance wato gaskiyar labarai na cewa mutane, tunda za a iya yiwuwa misali wasu zo su dan haɗa wasu abubuwan a je a yi da ƙarshe kuma a ce an rabu ko abu irin haka. Ya kuke gane gaskiyar lamari akan waɗanda yake suna da niyya ta ƙwarai akan suna so su amfana da wannan shiri?
To a akramakallahu, ka yi haƙuri, ku ne malamanmu, kuna karantar da mu zuciyar ɗan adam ba mai iya fassara ta sai Allah.
Gaskiya ne.
Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin.
Haka. Gaskiya ne.
Gaskiyar magana, abin da ya zama zahiri shi muke duba mai aiki da shi.
Haka.
Abin da yake ɓoye mukan bar ma Allah.
Haka.
A hidimar aure, lokacin da za mu aurar da mutum 100, akwai matar da ta zo da aurenta ta ce mana ba ta da aure, ba mu sani ba.
Mm. Mm.
Ashe ta samu mijinta ta ce su zo ya sake ta don su zo su shiga cikin wannan tsarin don a samu wannan garaɓasar da ake samu.
To.
Mijin ya ce shi ba zai yi wannan ba. Sai ta koma wurin ƙanin mijin ta ce ya zo su je su samu wannan garaɓasar. Ta kawo mana shi a matsayin shi ne wanda take so, yake son ta, zai aure ta.
To fa.
Muka yi bincike mu bincike mai nuna mana cewa eh, za su yi aure. Aka zo aka ɗora musu aure da ƙanin mijinta.
La hawla wala quwwata illa billah.
Aka zo kwasan kaya, an kwashe kaya za a kai kayan. Amma kai mutanen unguwa suka ga ana sauke kaya a gidan matar aure, suka ce wace akwai ɗakin haya ne a gidan da wata mata ko amarya ta kama za ta zo?
To fa. Yawwa.
Aka ce babu.
Gaskiya ne.
Suka ce to wace ce ta yi aure a gidan? Aka yi shiru. To dama duk kayan da muka tura muna tura ɗan Hizba.
To.
Ɗan Hizba suka ce ai ga wacce ta yi aure, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kaga al'umma, an samu wasu mutane cikin al'umma suna ƙoƙarin su tallafa al'umma daga faɗa cikin halaka.
Ƙwarai kuwa.
Kuma a lokaci guda an samu wasu mutane da suke ƙoƙarin su ha'inci al'ummar, su ha'inci wannan cibiyar.
La hawla. Gaskiya ne.
To kaga shaidar zuciyar mutum sai Allah.
Haka ne wallahi.
Amma muna bincike.
Sosai kuwa.
Kuma muna ba da tallafi, ba ma sai aure ba. Kafin in zo ɗin nan ba aure aka yi ba, amma na san Darul Rahama ta ba da tallafin injin niƙa na ruwa, ba na wuta ba, da keken ɗinki, da injin saƙa, da injin ban ruwa, da injin walda, da deep freezer. Mun ba da ya kai na ƙiyasin kuɗi a ƙiyasance na kamar miliyan 2 zuwa 3.
Masha Allah, tabarakallah. Kai, lallai an samu ci gaba gagarumi sosai, Malam Abdulrahman.
Sadaka muka ba da. Eh, na'am.
Kuma ina tunani ya kamata mu dan huta kaɗan, sai mu dawo bayan hutun rabin lokaci mu ci gaba.
Na'am. Na'am.
Kuma ina sa ran Allah yadda idan mun dawo, irin wannan gagarumin aiki da ake da kuma kuɗaɗe haka da ake amfani da su, dole ne za a yi tunanin yadda ake samun su, ƙila akwai nauyi sosai.
Haka. Na'am.
To sai mu tattauna kan irin gudunmuwan da ƙila ake samu ko wani wato goyon baya daga ɓangaren hukuma.
Na'am.
Amma duk wannan sai mun dawo in Allah ya so ya yarda.
Ba damuwa insha Allah.
Masu kallo da saurare, kada dai ku manta muna cikin shiri na Musayar Basira ne tare da bakon namu, wato Malam Abdulrahman, wanda sakatare ne na Darul Rahma, hukuma da ke kula da abin da ya shafi wato auren da mata a jihar Kaduna. Ku ɗan jira mu kaɗan, za mu dawo domin ɗora daga inda muka tsaya.